Ramin kwaɗo na buƙatar a dinga amfani da shi akai-akai. Wannan dai kurman baiti ne musamman ga masu aure, domin su ne kaɗai za su fuskanci wannan darasi nawa na yau. Duk wani ramin kwaɗo na buƙatar mabuɗi ya dinga buɗe shi akai-akai. Rashin sa mabuɗi ko makulli a ciki na iya haifarwa da kwaɗon matsala, musamman a wannan yanayin na sanyi, tsaf zai bushe. Ramin kwaɗo kala-kala ne, akwai mai buƙatar mabuɗi sosai, wasu kuma buɗe sun bai dame su ba. To idan ya kasance mai ramin ba ta da mabuɗi, tana iya haƙuri saboda kar ta saɓa ma shari'a. Idan kuma tana da shi amma wanda mabuɗin ke wajen shi na yi mata wulaƙanci, tana iya neman wani a waje. Allah ya shirya, Allah ya kare, Allah ya shiryi masu yi. Saboda haka haƙƙin mutum mai aure ne ya dinga samar ma matar shi mabuɗi yadda zai kare mata mutuncinta, ya hana ɓarayi yi mata sata. Su ma mata ya kamata su dinga kula da ramin kwaɗon nan nasu, saboda kar mai gida ya ji cewar asarar kuɗi, lokaci da ƙarfi ne yin amfani da mabuɗi wajen ƙoƙarin buɗe kwaɗon da duk ya yi tsatsa. Wasu ma sai a samu ramin kwaɗon ya fara fitar da tsirrai kamar yadda wasu suke yi. Wasu ma har sai a samu ramin kwaɗon ya fara fitar da tsirrai. Ka ga an samu matsala kenan. Idan ba ka da aure bai kamata ka gane wannan zancen nawa ba. Idan kuma ka gane, to Allah ya shirye ka, ya baka ikon tara kuɗi ka siya kwaɗo. Allah ya ƙara danƙon soyayya tsakanin kwaɗo da mabuɗi ta halastacciyar hanya, amin.